إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan gidan mai albarka inda muke karatu littafin Sahih Muslim a kowace ranar Juma'a. Yau Juma'a 10 ga watan Zulqaida shekara ta 1444 ko 43 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Wannan shine karatu na farko bayan hutun azumi. Kafin mu tafi hutun azumi mun tsaya ƙarshen Kitabul Jana'iz. Yau kuma za mu tashi farkon Kitabuz Zaka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabuz Zaka. Na wannan shine darasi na 91.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والسامعين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله: كتاب الزكاة. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الزكاة. وحدثني عمرو بن محمد بن بكير الناقد قال حدثنا سفيان بن عيينة قال سألت عمرو بن يحيى بن عمارة فأخبرني عن أبيه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس فيما دون خمسة أوسق صدقة، ولا فيما دون خمس ذود صدقة، ولا فيما دون خمس أواق صدقة.
Kitabu Zaka, littafi mai magana game da zakka. Duk mun san zakka da hukuncinta cikin shika-shikan musulunci, yana cikin minal ma'alumi bidarura, ko cikin abin da dole an san shi. Duk wanda ya inkarin zakka ya kafirce, ce babu ta cikin musulunci. Kowa ya san shika-shikan musulunci guda biyar. Zakka ana ce mata zakka, ana ce mata sadaka. Kamar yadda za mu zo mu ji hadisin ya kira ta sadaka, li'annaha tadullu ala sidqil iman, domin tana nuna cewa imanin mutum da gaske ne, yana iya fisuwa ya basuwa saboda Allah. Zakka an shar'anta ta, an wajabta ta a shekara ta biyu bayan hijira. Wato duk zaman da aka yi Makka babu zakka, zakka ba wajibi ba ce. Haka da aka dawo Madina aka yi shekara ɗaya, zakka ba wajibi ba ce. Sai shekara ta biyu, shekarar da aka wajabta azumi, sannan aka wajabta zakka a wannan shekara. Zakka dalilin da yasa aka wajabta ta domin dukiya ta samu yawo tsakanin jama'a, domin dukiya a samu wani nau'i na musawa, kada ya kasance wasu mutane su ɗai an riƙe da dukiya. Kuma don shi aka ce zakka sai ta kai nisabi. Wata akwai wata dukiya da in kana da ita kawai ka ci gaba da cin abinka kawai, bata isa wani ya maka hasada ba, bata isa wani ya sa maka ido ba. Nawa an nisabin zakka na naira yanzu? Miliyan nawa? An wuce wannan tuntuni. Tun dala na 500. Miliyan 2 da 200 da wani abu. To kamar cewa in baka da miliyan 2 da dubu 200, to kuɗin da gare ka na sayan roba roba na da biyan haya da ɗinkin sallah kawai. So kawai irin wannan ya kamata kowa ma yana da shi. Don haka ba a tilasta ba sai ka ba kowa ciki ba. Amma in ya wuce, to yanzu ya kamata kuma kun ga yayi shekara ɗaya wanda ke baka buƙata ta. Yanzu akwai wasu miliyan 2 da dubu 200 shekarar su ɗaya cikin kasuwancin kake ta jujjuya su, kake ta kai da kawowa. Wasu miliyan 2 da dubu 200 a jiɗe suke, baka buƙaci cikin su ka yi ɗinkin sallah ba suka rage daga haka, baka buƙaci cikin su ka biya haya ba, baka buƙaci cikin su ka biya kuɗin makaranta ba, baka buƙaci kuɗin su ka yi cefane ba. To don Allah ai ta ajiyewa, ai ta sauran larurori. Ba buƙata, ba wanda ya wajabta ba sai ka ba wani. Har yanzu baka kai inda aka gani dole sai ka ba wani ba.
So amma in ya kai nisabi, sannan cikin hikimar musulunci sai ya sa shi mataki-mataki, da gwargwado yadda ka wahala da dukiyarka, domin yana maka sai an wahala aka samu. Akwai wasu mutane su suna jiran kawai a dafa kaza ga sassa a ba su, ba su wata wahala. To a komi musulunci wannan ba daidai ba ne. Yanzu misali a zakka, sai musulunci ya ce rikazi, wanda kawai kana cikin gonarka ko cikin gidanka kawai ka ce, "A bari in tona wani abu," kana cikin tonawa kawai sai ka samu jikkar kuɗi wanda tuntuni aka aje ta, kaga baka yi wahala komai ba, sai ka ce ka ba da khumusi, shine mafi girma a zakka, 1 bisa 5. In miliyan 5 ne ka tono, to miliyan 1 za ka bai. Kaga ai babu wata wahala da ka yi, baka shiga ka hita ka yi komai ba. Sai ka ce in noma ka yi, mai bi mai kenan, ruwan sama suka zo, kawai ka yi wahala ka je ka shuka ka turbuɗe, ruwan sama suka zo suka yi, ka ba da 1 bisa 10. Kaga wannan da wancan wahi wahala? Wannan ya hi wahala. Sai aka rage ma, aka ce riƙe da yawa, kawo in miliyan 5 ne, kawo 500,000, riƙe saura saboda ka wahala. Idan noma ka yi sai ya kasance ka kai ba da ruwa, sai a ce kawo 1 bisa 20, saboda yanzu wahalar ka ta ƙaru, sai ka kawo 1 bisa 20. Sai ka ban ruwa da kanka, duk domin ana mutane sai ka wahala kake, gwagwado da ka wahala, gwagwado da musulunci yadda ka riƙe abinka. To yanzu kuma in kasuwanci ne ka yi na dukiya, shago kake buɗewa, ka tsare, ka buɗe, ka yi waye, ka tafi da safe ka nemo, sai aka ce ka sa 1 bisa 40. Kun ga yadda yake ta ninninkawa ko? A ce 1 bisa 40. Saboda me? Saboda kai ne da safe wajen nema, kai ne da yamma wajen nema, kai ne shiga nan, kai ne shiga nan, 1 bisa 40 ɗaya za ka bai, saura ka riƙe 39 don kai kan wahala. Idan dabbobi ne, sai ya kasance shi kan ya fi sauƙi sosai. Tumaki sai sun kai 40 a ba da ɗaya, kamar wancan sai sun kai 120 ana ba da ɗaya. Me yasa? Saboda su tumaki ba kamar shago ba ne. Su da safe da rana da daddare, yanzu wanda ya rufe shago ne zuwa kwanta yana iya kwana lafiya ƙalau. Wanda yake da shago yake zuwa yake nema, ana iya cewa yau public holiday ba a hita, yau sallah ba a hita shago. Amma in kana dabbobi kullum sai ka ba su abinci ko ran sallah. Ko kana iya zauna sai an kwanta da daddare a ce kaza wata ta kubce, a je a nemo. Don haka sai musulunci ya kula da daidai wahalarka, daidai ka riƙe dukiyarka. Don haka ba a samun dukiya kwanci kawai, ana kwanci haka kawai. Tashi ka kai, ka dage, ka shiga nan, ka fita nan, ka fita nan, ka nema. Musulunci ya yarda da wannan neman da ka kai, ya ba shi kima kuma ya tabbatar mai da riƙewa. Don haka babu hanyar da ake samun kuɗi sai hanyar nema, hanyar dagewa, hanyar rashin baccin safe, hanyar shiga da fita. Duk musulunci ya yarda da wannan, muddin dai an tsaya daidai daidai halas. Sai malam ya ce babu laisa fi ma duna khamsati ausukin sadaka. Duk abin da bai kai wusuki 5 ba baya da zakka. Don haka kamar yadda faɗi ɗazu wajen nisabi, sai ka dukiyarka ta kai wani mataki sannan aka cewa ka ba da zakka. In tana wani mataki, matakin ka ci ne, matakin musulunci ya yadda ka yalwata ne, matakin musulunci ya yadda da kai da iyalanka da wanda a kusa da kai. To amma in ka yi noma, misali wanda ya noma bai kai wusuki 5 ba, miya wusuki 5, wusuki 5 kowane wusuki ɗaya sa'i 60 ne, babban kwano 60. Don haka wusuki 5 ya kama kwano nawa? 300. Don haka noma ka yi, duk abin da aka noma kwano 250 ya kama. Duk abin da aka samu kwano 150 ya kama, kwano 200 ya kama. To wannan ya kamata ka ci abinci, ka yi ta ci, ko kai kana canye su, ko kullum kwano ɗaya kake ci, ko shekara ma ba su kai ka. Don haka ba su isa zakka ba, an yadda wannan naka ne. To amma in ya wuce haka, to sai ka ba da zakka. Imam Muslim ya ce, حدثني عمرو بن محمد بن بكير الناقد، حدثنا سفيان بن عيينة، قال حدثنا سفيان بن عيينة قال سألت عمرو بن يحيى بن عمارة قال فأخبرني عن أبيه، baban shine Yahya ibn Umara, عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس فيما دون خمسة أوسق صدقة. Duk abin da bai kai wusuki 5 ba bai da zakka. Duk abin da bai kai kwano 300 ba, ko ka noma shi, in bai kai kwano 300 ba bai da zakka. Ya ake a gane kwano 300? In an sussuke za a hidda zakka? Wa atu haqqahu yawma hasadihi, radda aka yi girbi ake ba da zakka. Don haka ya ake yi kenan? Kiyastawa ake yi. Bayan an girbe, ko an yi damma ko ba a yi damma ba, yana ƙasa, musulunci ya yarda da kiyasi da aunawa, a ce wannan dame kaza ne, ko wani dame kwano kaza yake, don haka ya kai kwano 300, don haka bai kai kwano 300 ba. An saba nomawa, gonan nan gaba ɗaya an noma ta an sussuke, gaba ɗaya kwano 200 take tsayawa, don haka babu buƙata a tsaya a yi wani kiyasi, an riga an san cewa bata kai ba.
Gonan nan an saba da an nome ta an kai buhu 100 take yi, kowa ya san ta kai zakka. Don haka kawai sai a kiyasta ga abin da akwai na buhu 100 din, sai a fitar da zakka. Amma duk abin da bai kai wuski 5 ba, to bai da zakka. Wala fi ma duna khamsi zaudin sadaqa. Hakan duk raƙumman da ba su kai biyar ba, ana cewa zaudin daga abin da ya kai uku zuwa tara ko zuwa 10. Don haka zaudin bai da mufradi. Akwai wasu kalmomi da ba su da mufradi, wata kawai haka suke jam'i, kamar nafar. Yan ce nafar ana nufin daga uku zuwa tara, uku zuwa 10. Su haka zaudin shi ma haka ne, zaudin na raƙumai, nafar na mutane. Don haka zaudin wani abin da bai kai raƙumi biyar ba bai da zakka. Kuma in ya kai raƙumi biyar yana da zakka. Me ake bayarwa? Akuya ake bayarwa, ba raƙumi ake bayarwa ba. Wala fi ma duna khamsi awaqin sadaqa. Duk abin da bai kai ukiya 5 ba na azurfa, shine dirhami 200, bai da zakka. Kaga kowanne sai ya kai mataki kaza, sai ya kai yawa kaza. Domin me? Domin ya kasance wanda bai kai ba, to yanzu naka ne. Wanda ke da raƙumi huɗu yake kiyo, to tattalin ya kai kila ya sai da guda ya sai wani abu, tattalin ya kai kila a bashi da wahalar ci da su, tun da ci da su sadaka ne. Wanda bai kai ukiya 5 na azurfa ba, bai kai dirhami 200 ba, to ana barin shi, shi ma ya je ya yi ta kai da kawo wajen neman abinci da neman wasu abubuwa na masarufi. Haddathana Muhammad bin Rumhin.
وحدثنا محمد بن رمح بن المهاجر قال أخبرنا الليث حاء وحدثني عمرو الناقد قال حدثنا عبد الله بن إدريس كلاهما عن يحيى بن سعيد عن عمرو بن يحيى بهذا الإسناد مثله. قال وحدثنا محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عمرو بن يحيى بن عمارة عن أبيه يحيى بن عمارة قال سمعت أبا سعيد الخدري رضي الله عنه يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: وأشار النبي صلى الله عليه وسلم بكفه بخمس أصابعه، ثم ذكر بمثل حديث ابن عيينة.
Ɗaya yanzu hadisin ne ya kai ƙarshe, har babin ne ya kai ƙarshe, duk mafi yawa hadisan Abu Sa'id al-Khudri ne kawai. Akwai hadisin Jabir can zuwa ƙarshe. Me yasa? Kawai Muslim yanzu abin da yake yana nuna maka yana da wata hanya da yawa zuwa ga Abu Sa'id al-Khudri, ba ga mutum guda ya ji shi ba, ya ji ga wani, ya ji ga wata hanya, ya ji ga wata hanya. Yanzu shine zai taimuna.
قال وحدثني أبو كامل فضيل بن حسين الجحدري قال حدثنا بشر يعني ابن مفضل قال حدثنا عمارة بن غزية عن يحيى بن عمارة قال سمعت أبا سعيد الخدري يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس فيما دون خمسة أوسق صدقة، وليس فيما دون خمس ذود صدقة، وليس فيما دون خمس أواق صدقة.
Kaga yanzu abin da ya baka sauƙi, akwai abubuwan da a biyar biyar suka kai nisabin zakka, akwai abubuwan da sai a biyar biyar. Mun karanta har guda nawa? Uku. Na farkon su shine mai ƙwaya ta abinci. Ƙwaya ta abinci ba ta kai sa zakka sai ta kai mai biyar, wusuki 5. Na biyu shine mai raƙumai, ba su kai zakka sai sun kai mai ƙwara biyar. Na huɗu shine, na uku shine azurfa, ba ta kai zakka sai ta kai mai ukiya 5. Bismillah.
قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمرو الناقد وزهير بن حرب قالوا حدثنا وكيع عن سفيان عن إسماعيل بن أمية عن محمد بن يحيى بن حبان عن يحيى بن عمارة عن أبي سعيد الخدري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس فيما دون خمسة أوساق من تمر ولا حب صدقة.
Kaga tamrin wala habbin, dabino ko wata ƙwaya ta abinci, ƙwayar gero, ƙwayar dawa, ƙwayar shinkafa da masara da sauransu.
قال وحدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا عبد الرحمن يعني بن مهدي قال حدثنا سفيان عن إسماعيل بن أمية عن محمد بن يحيى بن حبان عن يحيى بن عمارة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس في حب ولا في تمر صدقة حتى يبلغ خمسة أوسق، ولا فيما دون خمس ذود صدقة، ولا فيما دون خمس أواق صدقة. قال وحدثني عبد بن حميد قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا سفيان الثوري عن إسماعيل بن أمية بهذا الإسناد مثل حديث ابن مهدي. قال حدثني محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا الثوري ومعمر عن إسماعيل بن أمية بهذا الإسناد مثل حديث ابن مهدي ويحيى بن آدم، غير أنه قال: بدل التمر ثمر. قال وحدثنا هارون بن معروف.
Kun ga babu bambanci ko? Badala tamri thamar.
Don haka maimakon dabino, ai tamr ɗin samar ne ko? Tayyib.
قال وحدثنا هارون بن معروف وهارون بن سعيد الأيلي قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني إياد بن عبد الله عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: ليس فيما دون خمس أواق من الورق صدقة، وليس فيما دون خمس ذود من الإبل صدقة، وليس فيما دون خمسة أوسق من التمر صدقة.
Kun ga wannan hanya ta Imam Muslim hanya ce mai kyawu. Imam Muslim yana da tsari da sauƙi fiye da Bukhari. Tsari da sauƙi na Muslim ya fi na Bukhari. Yanzu shi mi Muslim ya yi nan? Gaba ɗaya hadisan Abu Sa'id al-Khudri da suke magana da zakka sai da ya gama da su hanyoyi daban-daban. Bayan ya gama sai ya kawo maka na Jabir ƙarshe, da kuma hanya ko ɗaya ɗaya da yake da ita ko ɗaya ɗaya da ya zaɓa wadda ta cika sharaɗi ne. To yanzu wa'annan hadisan shikenan ya gama da su a mafi yawan lokaci. In Bukhari ne sai ka je can ƙarshe kuma ka cimma wani daga cikin wannan hadisan. Shi kuma gaba ɗaya tara maka su waje ɗaya, gaba ɗaya ga sunan, ga abin da nake magana kuma na cira ta, in je wani waje zan samu wasu hadisai daban. Tayyib. Bismillah.
باب ما فيه العشر أو نصف العشر. قال حدثني أبو الطاهر أحمد بن عمرو بن عبد الله بن عمرو بن السرح وهارون بن سعيد الأيلي وعمرو بن سواد والوليد بن شجاع كلهم عن ابن وهب قال أبو الطاهر: أخبرنا عبد الله بن وهب عن عمرو بن الحارث أن أبا الزبير حدثه أنه سمع جابر بن عبد الله يذكر أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم قال: فيما سقت الأنهار والغيم العشر، وفيما سقي بالسانية نصف العشر.
Ya ce babun ma fihi al-ushur aw nisful ushur. Babi wani zai magana mana cikin zakka abin da aka ba da 1 bisa 10 ko rabin 1 bisa 10. Nawa a rabin 1 bisa 10? 1 bisa 20 ko? 1 bisa 20. Imam Muslim ya ce haddathani Abu Tahir Ahmad bin Amr bin Abdullah bin Amr bin Sarh wa Harun bin Sa'id al-Aili wa Amr bin Sawad wal Walid bin Shuja kulluhum an ibn Wahb. قال أبو الطاهر: أخبرنا عبد الله بن وهب عن عمرو بن الحارث أن أبا الزبير حدثه أنه، kuna da Abu Zubair ko Zubair gare ku ɗaya? أن أبا الزبير حدثه أنه سمع جابر. Taban Abu Zubair yake, amma a wata nuska a baya faɗi sai ka ya ta Zubair, rashin nake tambayar ku. أنه سمع جابر بن عبد الله يذكر أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم قال: فيما سقت الأنهار والغيم العشور. A ruwan da ƙorama ta shayar ko ruwan sama, abin da ƙorama ta shayar ko ruwan sama ana ba da al'ushur. Ushur jam'i ne na ushur, watan 1 bisa 10, kowannen su 1 bisa 10. Don haka wanda yake a ƙorama ce ke wucewa ya yi noma, ba ruwa ya bai ba, kamar ruwan sama ne, ruwan ƙorama ne suke wucewa, shi ma zai ba da 1 bisa 10. Wa fi ma suqiya bisaniyati, abin da aka shayar da raƙumi mai ban ruwa, nisful ushur, za a ba da rabin 1 bisa 10, wani shine 1 bisa 20. Abinda aka shayar kenan. Asaniya shine raƙumi wanda yake ban ruwa, wanda da raƙumi mafi yawa ake ban ruwa. Yanzu ko da mashin ake, ko da mota ake, ko da injimi ake, ko da wani abu ake, duk shine matsayi ne. Don haka irin wannan shi ake ce ma kharaja makhrajal ghalib, wa ma kharaja makhrajal ghalibi la mafhuma lahu. Duk abin da ake cewa mafi yawa, mafi yawa da raƙumi ake, sai a ce da raƙumi. In kai da mota yanzu ne, ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ɗawafi da raƙumi, sai a ce to yanzu ma kana iya ɗawafi da keke, duk ɗaya ne. Ba a cewa kawai rakib sama kake, kawai wancan mafi yawa a wancan lokacin haka ake yi. Ayyo, shikenan, mu ci gaba.
باب لا زكاة على المسلم في عبده وفرسه. قال وحدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال قرأت على مالك عن عبد الله بن دينار عن سليمان بن يسار
Zayyan. Zayyanu.
عن عراك بن مالك عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس على المسلم في عبده ولا فرسه صدقة.
Ya ce babu la zakata alal muslimi fi abdihi wa farasihi. Babu mai magana babu zakka ga musulmi a ga bawa ne ko doki ne. Wannan shine asali, duk abin da ba juya shi ake ba na amfani ne bai da zakka. Abin da ba juya shi ake ba, bawa ba juya shi ake ba, ba kasuwancin bayi kake ba, wanda ke kasuwancin ba zakka. Amma doki kawai, me kiyasin doki yanzu?
Mota, mashin. Yanzu mun ce zakka miliyan 2 da dubu 200 ko? To sai kasance kana da mota ta kai miliyan 3, shekara 1, shekara 2, shekara 3, ba ta da zakka. Saboda me? Saboda ba juya ta kake ba, ba sayen ta kake kana saisuwa ba, kamar ita ma farasihi, kamar doki ne na hawa. Don haka kana da gida, gidan ya kai miliyan 3, ya kai miliyan 4, bai da zakka in dai ciki kake kana zaune. Kana da wani abu da kake amfani da shi, kana da kamfani gare ka, sai ka gina ofisosa na biliyan 1, amma duk ofisashe na ne na aikinka, ba su da zakka. Amma in kana da gidan haya da ka gina na miliyan 100, idan ana karɓar haya za ka yi zakka. Amma ofisosanka ne, duk lamarinka ne ake ciki, na kasuwancinka ne, sun kai biliyan 1, to ba su da zakka ko ɗaya, amma kasuwancin da ka yi ciki shi ake fisan ma zakka. Imam Muslim ya ce, حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال قرأت على مالك عن عبد الله بن دينار عن سليمان بن يسار عن عراك بن مالك عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس على المسلم في عبده ولا فرسه صدقة. Babu zakka ga musulmi ga bawa ne ko doki ne. Don haka duk abin da kai ka amfani da shi na yau da gobe ne, to baya da zakka. Amma wanda kake kasuwanci da shi, wanda ake saye ake sayarwa, ko da bai cikin wa'ancan simfofin da aka sa na zakka, to shi yana da zakka akan juya shi da ake yi. Motocin da ake basuwa haya, da gidajen da ake basuwa haya, da mashikan da ake basuwa haya, da keke napep da ake basuwa haya, kuɗin da ake tara ake wa zakka. A ba a yi musu ko kaɗan. Ba a yi musu. Saboda su ba ƙarawa suke ba, ina zuwa ga taka, su ba ƙarawa suke ba, ragewa ma suke yi, amma suna ƙara wani abu.
Akwai wani mai mota 10 ne, kuma ya samu cikin kuɗin haya da ya samu mota wasu kuɗi zai kuma su sha.
In yana da mota 100, sai ya kasance cewa in ya samu zai sayo ta 200, su cika 200, amma dukkaninsu ba su aje komai ba, su da zakka. Komi yawansu. Ana zama magana in kana da office complex na biliyan 1, naka ne ga yanan na biliyan 1 kake da shi, bai da zakka. Saboda me? Saboda shi ba nau'in dukiyar zakka ba ne, sannan ba karuwa yake ba, amma abin da yake tarawa na kuɗi, kasuwancin da kake ciki, sai ka yi zakka. Akwai abin da aka ce ma alhila shar'iyya, ɗaya daga cikin masadir ne na mazhaba Abu Hanifa. Kowace mazhaba tana da masadir inda take ɗauko hukunce-hukuncenta. Kuma kowace mazhaba cikin waɗannan mazhabobin guda huɗu, na farko shine littafin Allah, na biyu shine sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, na uku shine ijma'i. To daga nan suka samu, akwai na huɗu kiyasi, akwai masu amfani da qaulus sahabi, akwai amalu ahlul Madina kamar Malikiya, akwai almasalihul mursala, akwai kowa cikin na Hanafiya, akwai alhila shar'iyya, shine ka wa shari'a wayo. Ɗaya daga ciki ne su inda suke ana haka. Dalilin su akan haka, fa bada'a bi aw'iyatihim qabla wi'a'i akhihi, kadhalika kidna li Yusufa, ma kana li ya'khudha akhahu fi dinil maliki. Don haka ga yana Allah ya koya wannan, ga ya Annabi Yusuf da kai ne ya sa a cikin ma'auni a cikin kayan ɗan uwan shi, kuma aka fara nema ga gare su, wato duk aka nuna wayo, kuma bayan an san abin nan shirya shi aka yi. Don haka su wannan dalilin su ne yana cikin hilar shari'a. Don haka su sun yadda a yi haka, sun yadda in kana da mota 10 suka tara kuɗi, saura wata guda a yi zakka, sai ka sayo ta 11 ka aje. Shi ke da ka wa shari'a wayo, an wuce. Eh, kai shi ka tsallake inda suke, amma inda Abu Hanifa. Sai kaga dai wanga ba aslan ba ne ko? Kai kanka hankalinka ba zai kwanta ba haka. Allah ya baka mota 10, ka tara kuɗi ka sayo ta 11. Don haka abin da ke gaya maka, wanda ya yi haka inda sauran malamai bai kyauta ba, amma babu zakka. Su kuma kawai hanya ce cikin masadar shari'a ne ka wa zakka shari'a wa. Suna da shi da zakka da yawa. Yanzu misali, baka baiwa ɗanka zakka ko matarka zakka sai in yana da bashin da baka iya biya mai. In kana da bashi zaka iya. Sai ka ce ma ɗanka gobe zaka zakka, ci bashin naira 15, yanzu dai ana biyar ka bashi sai in baka. Haka ga duk wannan ai ba zai zama aslan ba, ko kai kanka dai ba za ka natsu ba a babin ibada, amma dai kawai su haka yake rubuce, yana cikin masadar ɗinsu alhila shar'iyya, a wa shari'a wayo, tun ga ya ce Annabi Yusuf ya wa mutane wayo, kuma Allah ya kawo cikin Qur'ani ya tabbatar da shi. Tayyib. Don haka ko mota nawa gare ka ta jigila, ko gida nawa gare ka na haya, Su wa'annan gidajen ba su da zakka, su wa'annan motocin ba su da zakka, amma abin da ake tarawa gare su yana da zakka. Zaka jari tsakaninka da Allah, wayo zaka yi mai tunda ya baka, kai ma ka nuna mai kana da wayo, ko kuma zaka yi ƙoƙari ka yi wara'u ka fisuwa. Tayyib.
Amma dai gidanka, gidan
Aha, ka tambaya ɗazu. Ka ce me?
Ta ɗan so shigowa cikin.
Ok, to yayi kyau.
Gidan da ka saye ka aje da sunan rangama shi ma, amma shi.
Aha, gidan da ka sai ka aje da sunan rangama. In me kake nufi da sunan rangama? Ka sai ka aje da niyyar gaba ya ƙara ka sai suwa, sai ka san mai zakka. Yanzu ka sai gida ka aje, kawai niyyar ka gaba ya ƙara ka sai suwa, to duk shekara sai ka san mai zakka. Ko hili, ko shago.
To value ni za a mai sai a
Value za a yi mai. Value za a yi mai sai a fisan mai.
Mota ma akwai wanda ka sayi mota.
Ha, ɗazu mota da kai, mota ka sai ka babu. Babu.
A wani malami akwai wanda ya taɓa.
Akwai mai sayan mota ya aje ta ƙara? Mota da waya ba su taɓa ƙara, duk ka sai su yau gobe rage wasu kai.
Malami akwai wanda ya taɓa da mai ce shi na sayi mota shi aje.
A sai mota aje ta ƙara?
Wallahi malami ce shi na sayi mota shi aje.
Kuɗin jigilat za a yi zakka da su. Don haka ya sai trailer, amma gaba ɗaya ta kawo cefane ake, babu zakka gare. Ita motar ba ta da zakka, gidan haya bai da zakka, mota haya ba ta da zakka, mashin ɗin kabu-kabu baya da zakka da sauransu. Amma kuɗin da suka tara.
Kudurin wannan mai motar da ya sayi dan da ya tsada ya sai suwa, sai a dubi niyya ta.
A haka ne, abin da nace kawai babu, amma in don haka dole haka zai yi. Ni wauta ta ni gani, duk wanda ya sai mota ragewa take yi. Mota ƙiba ta ragewa yake in ta yi shekaru aje. Amma in akwai mai yin haka ne, wata sana'a ta haka dole zai yi. In dai zaka sai abu ko menene, abubuwan da ba su da zakka, yanzu kun gani mun ce gidan mutum bai da zakka, amma in ka sai gida ka aje za ka yi zakka in don ya karu. A mun ce mi sunan shi, mun ce mota da sauransu. Haka kayan tumatur da tattasai da albasa, su ma in sayi aka ana sai su akwai zakka, za a yi kima saboda urudi tijara ne. Za a yi san musu zakka saboda me ba yanzu kimar su ake dibi. Kai yanzu misali wanda ya sai gida miliyan 10 domin ya zauna, shi ba miliyan, in ya dibi gida ba miliyan 10 yake gani ba, ɗakin kwana yake gani da ɗakin zama, su ne ba su da zakka. Amma wanda ya sai gida na miliyan 3 domin ya sai suwa, kuɗi yaka dibi. Yanzu wannan kuɗi ne ya kai miliyan 3 da rabi, don haka zai san mai zakka. Don haka tumatur akwai bambanci wanda nomawa ka yi za a kaza, akwai kuma bambanci wanda sawowa ka yi daga Sokoto zuwa Lagos za a sai suwa. Yanzu abin da ke dibi trailer ce naira kaza ne a ciki, miliyan kaza a ciki, don haka za a yi mata zakka.
Amma aka kiyasta zai kai nisabi shi ma sai
Da lokacin da ya kai nisabi, da lokacin za a yi mai kuɗi. Wannan yana da kyawu, daga lokacin zai fara. Kai ne ka sai gida miliyan 2, ka sai gida yanzu bai da kima, sai aka ce wallahi unguwanni gidan nan yanzu gidanka an taya miliyan 3, to kaga ya kai nisabi. So daga lokacin da ya kai nisabin lokacin ne in shekara ta kewayo mai, amma ba daga lokacin da ka sai shi bai kai nisabi ba. Tayyib. Mu karanta? Na'am. Wani kuɗi gare ku da yawa ko kuma kawai sa ido ne ga masu kuɗi shi kuna so ku ga cewa wani ya yi daidai ku yi daidai ba. Bismillah.
Kamar mutum yana iya sayan gidan ya aje. In ya yi tsada da abin nan, amma ko da aka yi mishi kima ya yi kuɗin da zai kai nisabi. Amma shi a karan kai ne bai da 100,000 waɗanda za a cewa an yi ma wancan abin ga ba sai an kai ba, yana nan aje. Bai da 100,000 da za a cewa ya san mai.
Ya ranto ya fi suwa, ko ya sai da ɗa ne ɗaya, dole sai ya fi suwa. Wannan ƙarya ce. Misali cewa bai da gidan na yanzu, ai kuɗi ne shi ba. Ai kuɗi ba dole ba ne. Ji abu guda kaɗai muka yi na azurfa. Raƙumai ya fidda akuya, bai ca bai da akuya, a ce ka huta, ka yi raƙumai baka da akuya, ka je duk inda za ka samu ta, da kai ka samu wa'annan ka je ka samu. Shi ma wannan haka sai ka je ka samu. Don haka magana babu ba daidai ba ne. Ka san ga zakka mutane da yawa suna wannan mazhaba Abu Hanifa, hila, sai a yi ta dabara saboda rowa ba a son a fisuwa.
Wanda ya noma sai bai hidda, wanda ya noman damana bai hidda zakka lokacin da an kai kiyasi damma damma, sai da kawo damma da gida aje, daga baya da sussuke sai da zakka, ya yi haka nan?
Bai yi ba.
Kamar ka maimaita tambayar saboda wasu.
Eh, wanda ya ƙi hidda zakka sai da ya sussuke ya kawo gida ya aje, bai yi ba. Abinda za a yi, wa atu haqqahu Yawma hasadihi, a girbi yana gona ake kiyastawa a fidda zakka. Musulunci ya da kiyastawa fa. Musulunci ya da kiyastawa sosai a komai. Don shi wata in ya cika 29 ba a gani ba, a cika 30 kawai. Ya fito, who cares, ba wanda ya damu ko ya fito jiya, ba a gani ba dai, ba a gani ba kawai. Don haka an tafi akan zahiri. Don haka kawai kiyastawa za a yi. Ai bai dabdi, babu accuracy. Duk waɗannan zamani ya kawo irin waɗannan accuracy, sai an yi 100% an yi waye, na'urori suka kawo shi. Amma kafin da kawai kiyastawa ake a fisuwa. Can ya kamata ya fishe su, amma ana diba lalura, maslaha can kila kaza kaza kaza, sai a ce to su saboda kaza babu tsaro, saboda kaza, to wanne na iya san mai. Ko talakawan da za a ba babu su can a santa ko wani abu da ya kama da haka. Na'am. Eh, malamai sun yi maganan nan, magana ce dawaki misali suka yi magana da jikai, dawaki ba su da zakka akan wannan hadisin, amma sai in sun kai na saye da saisuwa ne. Amma yanzu in wanda adda raƙumi biyar zai fidda zakka, amma wanda adda doki 100 duk na ƙawa ne ya hau da mutane, ba su da zakka. Ka gane? Eh, yanzu doki 100 gare ka, saboda shi doki kawai abin ƙawa ne ake hawan shi. Na sukuwa suna kawo kuɗi, kuɗin da suka kawo na sukuwa sai a fidda zakka, amma su ba su da zakka. Amma in ka sai su yanzu doki kaka sai suwa, kamar motoci ne, motocin jigila za su kawo, za a yi hidda zakka da kuɗin jigila, amma motocin ba su da jigila. So haka doki in kana da 100, in kana da 1000, sai inda Abu Hanifa shi kaɗai yake wajabta zakkar doki. Yana wajabta zakkar doki akan shi ma kowane doki ɗaya, ba wai sai doki ya kai kaza ba, shi ko ɗaya ne, kowane doki dinari ɗaya aka fi san mai kowane doki, amma babu nassi. Na ɗaya kenan. Na biyu, malamai sun ce wannan hadisi na muka karanta ya hujjanci Abu Hanifa. A tare ko baka tara kuɗi ba, sana'ar dawaki kake, kana zuwa ka sau, sai ka sau dawaki na miliyan 10, lokacin zakkarka yayi, babu kuɗi, dawaki akwai, sai a ce na miliyan 10 ne, sai a fidda kuɗi na miliyan 10. Amma su shi doki bai da zakka da gare shi, a ɗauki doki guda a bayar. Eh, haka jaki da sauransu.
قال نعم.
Ko mai sana'ar mota kuma haka zai yi, ba mota guda zai ɗauka ya basuwa ba in ta kai 40. Ɗaya.
قال وحدثني عمرو الناقد وزهير بن حرب قال حدثنا سفيان بن عيينة قال حدثنا أبو أيوب بن موسى عن مكحول عن سليمان بن يسار عن عراك بن مالك عن أبي هريرة رضي الله عنه قال عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقال زهير يبلغ به: ليس على المسلم في عبده ولا فرسه صدقة. قال حدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا سليمان بن بلال حا وحدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد حا وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا حاتم بن إسماعيل كلهم عن خثيم بن عراك بن مالك عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. قال وحدثني أبو الطاهر وهارون بن سعيد الأيلي وأحمد بن عيسى قالوا حدثنا ابن وهب قال أخبرني مخرمة عن أبيه عن عراك بن مالك قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس في العبد صدقة إلا صدقة الفطر.
Eh, da kaga bawa shi yake mutum ne ana hisan mai sadaka Jibril haka in kana da bawa guda 10, ko kima su miliyan 100 ne, ba za ka fidda zakar su ba, amma za ka samu zakatul fitr duk shekara. Za a ba da sa'i ɗaya an tashi hidda zakatul fitr. Ɗaya.
باب في تقريب الزكاة ومنعها.
Ga wani abu mai muhimmanci. A'a, kowane zakatul fitr guda za a fi san mai, kowane sa'i ɗaya ɗaya. A babu bayi yanzu ko guda dole ga su babu bayi, ina aka same su to? Jihadin yaushe aka yi jihadi da aka same su? Wannan yana da mutane suna son banza da yawa. Ba a iya jihadi a ba da cewa akwai bayi. Eh, mutum yana sukan lehe amma yana so a kawo mai gado kuma kawai saboda tsabar ragin son banza kawai. Wai da gara, wai lehe bidi'a ne, shi kuma mace a kawo ta da gado kuma suna ya kawo ta da abinci shi ne. Eh, haka ake, haka yanzu ba a so a ce a yi jihadi amma ana so bayi. Kawai sai ka diba inda ta yi ma daɗi sai ka karɓa, inda ta yi maka wahala sai ka mai suwa. Eh, mata kuma duk bayi ne, ya san. Ba maza, duk mata ne. Akwai haɗari sosai, akwai damuwa.
Cewa su so bayi wallahi.
Iwa so bayi, kuma duk inda aka so bayin nan fa duk Ƙasashen nan ne na Murtaniya, ƙasashen masu kyau. Child trafficking ne, human trafficking ne, haramun ne, ba daidai ba ne. Annabi sassa ce duk wanda ya sai da ɗa ya ci kuɗin shi, to yayi babu shi, babu shi. Don haka ba a sai da 'ya'ya, ba daidai ba ne. Ba ta na so, saboda me yasa ba ta na so? Idan kaga in za a bi ka'ida, akwai ummu walad wadda in ta haifan maka kaza da su, duk an gama wannan, an yi yarjejeniya cewa babu bayi. Da an yi yarjejeniya shi ke da abin da aka yarjejeniya ya faɗi. Juwa mulkin mallaka da suka zo, an yi yarjejeniya da su, sulhun Hudaybiya da Annabi ya sa hannu, duk haka tattafi. Wannan da shi Shek Abubakar Gumi ke kafa hujja su sai akan rashin bayi, cewa yarjejeniya an riga an yarjejeniya, zaka ga yarjejeniya ta faɗi, ta faɗi. Zaka babu inda adda bayi wanda yake legal ne. Shekara tun tuwon zuwa inda tuwa mulkin mallaka suka zo, shekara duk lokacin da suka zo. Don haka ita batun kafin su zo ma ina bayin suke, ina aka je aka yi jihadi aka samu bayin.
Kuma duk bayan da za ka gani daga mata harare babu.
Wallahi matsalar nan cikin wasu gidaje ne take kawai, ko kuma akwai masu kuɗi da ke zuwa su bayi, masu mai kuɗi ɗai, ba masu mulki ba ne, masu waye, masu sarauta.
Akwai masu kuɗi da masu kuɗi. Kuma har yanzu akwai su wallahi. Wallahi akwai kawai.
Akwai kwamacala da yawa. Ko ba su yi garaba ba bayi ba ne, ba sai su yi garaba ba, in dai ba baya wai ba bawa ba ne. Mu karanta wannan babin, yana da muhimmanci sosai, ku saurare shi.
باب في تقديم الزكاة ومنعها. وحدثني زهير بن حرب قال حدثنا علي بن حفص قال حدثنا ورقاء عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله عنه قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر على الصدقه، فقيل: من ابن جميل وخالد بن الوليد والعباس عم رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما ينكم ابن جميل الا انه كان فقيرا فاغناه الله، واما خالد فانكم تظلمون خالدا، أي احتبس أدراعه وأعتاده في سبيل الله، وأما العباس فهي علي ومثلها معها. ثم قال: يا عمر، أما شعرت أن عم الرجل سنو أبيه؟
Tayyib, ya ce babun fi taqdimi zakati wa man'iha, babu mai magana game da gabatar da zakka ko hana ta. Misali, bana kawai sai ka ce bari ka ba da zakkar wannan shekarar da wata shekara, shine taqdimin zakka. Kawai sai ka ba da ta shekara 2, ka ce wata shekara ka huta kawai, ba sai ka basuwa ba. Ko kuma hana zakka, da kuma hana zakka, duk hadisi yayi maganar su. Yace wa haddathani Zuhair ibn Harbin qala haddathana Ali ibn Hafs qala haddathana al-Warqa, Warqa bin Umar kenan, an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Umar ala sadaqati. Annabi sallallahu alaihi ya aika Sayyidina Umar wajen karɓar zakka. Wannan lafazin kwata-kwata yana nuna zakka ne da ya ce ala sadaqati. Akwai wayanda ba su yarda da wasu hukunce hukunce cikin wannan hadisin ba, kuma haka ne. Misali, malaman fiqihu suna da damar su diba wani hukunci su cewa sun ɗauki na wannan hadisin, ko kuma suna ganin sun fassara shi. Don haka sai suka ce wannan sadaka ce ta yau da gobe, sadaka ce ta yau da gobe. Amma abin da ya fi inganci, fassara mafi inganci, ala sadaqati zakka ce. Faƙila, sai aka ce da watan sai na Umar yadda wannan hadisi yana cikin mai a ƙasa ƙasa, yana cikin Umdatul Ahkam, yana cikin Bulugul Maram. Faƙila, da sai na Umar ya dawo sai ya ce, sai aka ce mana Ibnu Jamilin, mana Ibnu Jamilin, Ibnu Jamil ya hana zakka, ya ce ba zan bayar ba. Wa Khalid ibn al-Walid, haka Khalid ibn al-Walid ya hana zakka, ya ce ba zai bayar ba. Wal Abbas ammu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da al Abbas baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkanin su sun hana zakka. Zaka sai na Umar ya je an san zakka ta cikin gari ce. Kun san akwai wanda aka aikawa wasu garuruwa, kamar Mu'azu an aika shi zuwa Yaman, ana aika su wurare daban-daban. To shi sai na Umar, shi Annabi ya aika an su ta cikin gari. Da ya dawo bayan an su, sai to da rahoto cewa mutum uku sun hana: Ibnu Jamil ya hana, Khalid bin Walid ya hana, Al Abbas bin Abdul Muttalib ya hana. Sai Annabi sai ce: ma yanqimu Ibnu Jamil illa annahu kana faqiran fa aghnahu Allah. Mi ke damun Ibnu Jamil? Mi yake jin haushi? Mi aka yi mai ille da talaka ne aka azzata shi? Zaka shi wannan ruwa ne. Annabi sai ce ruwa ne, da talaka ne, yanzu Allah ya azurta shi, don haka yana jin zafin ya fidda wani abu cikin kuɗin. Wa amma Khalidun fa innakum tazlimuna Khalida, amma Khalid kun zalunce shi ne kuka ce ya hana, ba hanawa yayi ba. Faqad ihtabasa Adra'ahu wa atadahu fi sabilillahi. Ya kiyaye ko ya aje, ya katangance sul jihadi fi sabilillahi. Don haka wasu suka ce su yake sayarwa. Don haka an je ya ba da zakkan kayan da kake sayarwa. Ba su san shi ya riga yayi da manzon Allah cewa na aje su, duk aka tashi jihadi a zo a ɗauka kawai. Yanzu ba na saisuwa ba ne. Kuma baya son ya faɗa musu domin bai ma son wani ya san ma ga abin da ya fi so. Da haka kawai aka ji ba da zakka ya ƙi basuwa kawai. Su kuma suna ganin cewa ya ƙi basuwa, ashe ba haka ba ne. Da yawa wannan yana cikin abin da ke kawo kawai sai ka fassara mutum daga nesa. Kawai ka ce kaza ya kai, kaza ne, ko ya yi aiki ka ce kaza ne. Za ka sai annabi sai ya ce ku kuka zalunce shi. Haka in kai haka nan ka zalunce mutum. Duk mutumin da ya wuce ka aza kaza, ka ce kaza, ka zalunce shi. Don shi annabi ya ce mina sab'il mubiqat, ya ce wa qazful muhsanatil ghafilatil mu'minat. Mace kawai ta wuce bata san kana yi ba, kuna tattauna ka ce karuwa ta. Annabi ya ce yana cikin abin da duk ke rusan maka ayyukan ka da kai ta yi. Ita muhsina ce, ashe ba ta zina. Ghafila ce, ba ta san abin da ka faɗi ba, bata ji labari, kawai ta wuce, ka ganta can. Kawai wani ya ɗauka, wani ya aje, mai mota ya kai ta ai kaza. So shine wannan, kawai mutum ka fassara shi baka san menene gaskiyar lamari, baka san kaza ba. Don haka shi an zo ya ce bai bayar ba, kuma bai son ya faɗi cewa ai sadaka yayi saboda ikhlasi da sauransu. Suka zo suka ce ya hana, sai annabi ce kun zalunce shi, duk kayan nan gani fi sabilillah ya aje su. Kuma kaga babu laifi wani ya faɗi wani aiki alheri da kai ko kai baka so a faɗi. Tun daga annabi yanzu ya faɗi domin fita daga zargi. Sai ce wa ammal Abbasu fa hiya alayya, Abbas kuma ya bani, wa mithluha ma'aha, da wata irin ta ya bani ita tare da ita. Wannan shine dalilin ba da na shekara 2. In mutum bai san abu ba kai yayi magana. Ko shi kan na yi rubutu akan haka ko? Na ina ko kwanaki na yi akan haka. Kwanaki na je wani waje da ake karatu. Kawai ne iske wani yana karantar da wani littafi, ko Umdatul Ahkam ne ko Kitabut Tauhid ne ko waye. Kawai ana jeho mai tambayoyi yana ansa, kuma ƙarya yake bai sani ba. Kamar in tashi in mare kafin a fara sallah, amma kuma an hana violence cikin masallaci. Kawai ana jeho mai tambayi don kawai ka san Arba'una Hadis ko Umdatul Ahkam sai ka dinga ansa tambayar da baka taɓa karanta ba, babu ta inda ka ganta. Kawai ba daidai ba ne. So duk masu karantarsuwa ku ji tsoron Allah. Kawai sai mutum da an tambaye mutum ya yi attempting ya ansa, wallahi kawai sai kima ta mugun zubewa ga abin da ka san bai san shi ba, ka san bai taɓa karanta shi ba. Ba a zuwa a jawo aya ko hadisi ka ba da fatawa da ita, bancin ayan nan ko hadisi nan ga abin da take nufi, malamai sun yi rubutu a kanta, annabi ya fassara ta, sahabbai sun fassara, komai an yi an gama. Kawai ka je gundarin ta ka ɗauko ta ka zo ka faɗi, ashe ba ma haka taka nufi ba gaba ɗaya. Ashe hadisin ma ba haka yake nufi ba gaba ɗaya. Ba a haka. Kuma wannan haka ake ko ina, ko boko da abin banza haka ne. Ba ka taɓa rubutu sai akwai mai ce ma literature review, secondary literature. Dole dole ba ka zuwa ka ɗauki gundarin abu sai ka dibi kafin kai wa ya fassara, me aka ce, me kaza da sauransu. Shekaran jiya ina sauraron Sheikh Abdul Muhsin Abbad, shi ma na yi posting. Ina sauraron shi, aka tambaye abu ya ce bai sani ba. Har na ce irin abin da in an tambaye wani zai ce bid'a ne, wanda ba za ka ce bid'a ba ga abin da ba ka taɓa karanta aka ce bid'a ba ne. Aka ce abu bid'a ne, a ce kawo ina aka faɗi. In babu, to yanzu kai ma ka zama masadar cikin masadar shari'a. Ana ɗauko hukunci daga Qur'ani, daga hadisi, daga ijma'i, daga kiyasi, daga maganar sahabbai, daga maganar ka kai ma. Masha Allah. Kai ma yanzu ka zama babba, kai ma da Qur'ani ka ba kai ma bai ka kai. Ba a haka. Wani bai san bambanci tsakanin meye masalihul mursala, bai taɓa karanta usulu ba, bai san al-masalihul mursala ba, bai san bid'a ba. Bai taɓa karanta definition na bid'a ba a cikin wani littafin da misalai littafi aka rubuta na bid'a. Kawai jin ta yake ga kaset ga wajen wa'azi. Zaka shi ma ya ƙware ta nan. Zaka in ka kawo mai wata wadda bai ma ji ta ba can ba zai ce ita ma ita ce. Ba daidai ba ne. Ƙiyasi yayi bai san ƙiyasi ba. An ce mai rukunin ƙiyasi guda nawa ne, bai san guda nawa ba ne. Da mi da mi bai sani ba. Yaushe ake iya ƙiyasi, yaushe ba a iya ƙiyasi, duk bai sani ba, amma zai yi. Da ku ji tsoron fatawa. Me yasa ni kawo wannan? Wata ran mun tafi da kwamitin zakka da waƙafi a cikin garuruwa local government wajen yekuwa da faɗakarwa game da zakka. Kwamitin zakka da waƙafi lokaci yana kwamiti, yanzu ya koma hukumar zakka da waƙafi. Wani abin da nake gaya muku yanzu shekara ya kai 10, ya kai 10 ko 9. Sai aka jeho wannan tambayar. In muka je lokacin za a haɗu a ko fadar sarkin garin ko masallacin garin, A kirayo mallaman garin, a kirayo manoman garin, a kirayo 'yan kasuwan garin da sarkin garin da masu hakiman garin, sai su zo sai a yi jawabi. A ce ga malamai an zo da su daga hukumar zakka da wakafi, lokacin kwamitin zakka da wakafi, sai su yi bayani game da zakka. Haka ana yekuwa ku ba da zakka, ga muhimmancin zakka, ga fa'idar zakka, ga abin da ake fisuwa ga raƙumai, ga abin da ake fisuwa ga shanu, ga abin da ake fisuwa ga abinci. Kuɗi an gama sai su yi tambaya. To sai ka ga mutum na ansa tambayar da bai sani ba, bai taɓa karanta ba, sai ya dinga kame kame, ba daidai ba ne. Sai ka ga me yasa mutane tarbiyya, baka tarbiyya tana da muhimmanci tare da karatu, ba karatu ba ɗai. Tarbiyya ita ka tsaishe ka ka sani cewa wannan abu kaza ne ko ba kaza ba ne. Yanzu misali, in kana karatu ga mallami da ya san kanshi, ana mai tambaya yana cewa bai sani ba, wannan zai sa maka sanyin jiki. Zai sa kai ma an tambaye ka ka san cewa malam wane ma aka tambaye shi yake cewa bai sani ba. Sannan kuma ana yi ana karanta maka hadisan da ake cewa an tambaye annabi ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. An zo inda Imamu Malik ya ce bai sani ba. To wannan duk sai ka, amma in ka karatu da kake babu tarbiyya, abin da kake so kawai ka a gano baka gane ba, kaga ba daidai ba ne. Sheikh Abdul Muhsin Abbad, babu malamin hadisi yanzu a bayan duniya da aka sani da ya kai shi, babu kaza. Wata muna karatu inda shi gaba gare shi. Karatu Sunan Tirmidhi ne, Kitabut Tahara ana farko. Aka yi mai tambaya, haɓo yana kare alwala? Ya yi shiru, ya ce ban sani ba. Da sauƙi kawai. Haɓo yana kare alwala? Ya yi shiru, ya ce ban sani ba. Da aka zo cikin aji, akwai wani professor da ke karantar da mu, Professor Umar Sudan, ya ce jiya wa ya tafi karatu? Ya ce ba ku ɗauki darasi da tarbiyya ba? Ya ce duk inda ku aka wa, kowa zai ƙoƙari ya attempting daga ko ina. Amma shi da sauƙi kawai, ban sani ba. Akwai tambayar da aka ce yus'al hadha gairi. A je a tambayi wani na kawai. Fatawa amana ce, to ban so ya kasance da gare ni wannan hukuncin, to a je a tambayi wani. Akwai irin waɗannan fatawoyin. Shekaran jiya na ma mance fatawar da ya sa ni posting, amma wata fatawa ce aka tambaya ce, me hukuncin wanda ya yi kaza da kaza da kaza? Ya yi shiru sai ce ban sani ba. So in kana da irin wannan tarbiyyar baka da cikin aka wa wani tambaya irin wannan. Zakka ana ba da ita ta shekara, lokacin ta bai yi ba in ba da zakka kafin lokaci ya yi. Maimakon ya kawo wannan hadisi ko ya kawo tattaunawa da malamai suka yi, sai ya ce a'a, kamar da sallah in lokacin ta bai yi ba, bai wa ya gaya maka kiyasin sallah ake yi? Akwai hukuncin zakka daban. Hatta da wanda suka ce a'a ba a ba suwa ta shekara 2, suna da hujjar su, ba maganar sallah ba ne. Haka maganar sallah kawai ka kirkire ta kan baya, ba a ba da fatawa da haka. Ba a ba da fatawa da haka. Ko da ka yi daidai, a ce ka yi daidai ka ba da fatawa, amma cafke ka yi ba daidai ba ne. Ya kamata ya kasance cewa ka yi ne akan ilimi. Kuma matsalar shine yana nan rubuce duk abin da aka tambaye ka, ka yi attempting ka ba da ansa, kawai wannan jahilci, kawai yana rubuce ba karanta ba ne. Babu wata matsala da za a tambaye ka yau ya kasance ta babu ta rubuce. Kowace ce akwai ta rubuce, amma ka yi kusurin karantawa ne kawai sai ka dinga issuing fatawa da ka ga dama. So don Allah cikin ku masu karantar da Arba'una Hadis da Kitabut Tauhid da waye da Umdatul Ahkam, tambayar da baka taɓa karantawa ba kawai baka sani ba. Kawai baka sani ba, kawai a wuce. Ko a je a tambayi wani a dawo a faɗi. Don haka sai Annabi ya ce, "Amma al-Abbasu fa hiya alayya wa mithluha ma'aha." Al-Abbas tana gare ni da wata irin ta tare da ita. Don haka Al-Abbas an anshi ta shekara 2. Idan ana cikin tsananin talauci, ana cikin tsananin nema, ko za a je jihadi, ana iya cewa to yanzu ana tsananin buƙatar kuɗi, a ba da zakar shekara 2. Wani kana da kuɗi ka ba mu ta shekara 2. Miliyan 100 gare ka, nawa a zakar miliyan 100? Miliyan 2 da rabi. Sai a ce to gaskiya ana cikin tsanani, yanzu ka ba da ta miliyan 5, wata shekara ka basuwa. To wata shekara kuɗin ka suka kai miliyan 200 fa, sai ka fidda, ai na san shi za ka tambaya, don shi bai sauri ba. Sai ka fidda ta extra wanda baka fi san ma ba wancan shekara. Sai ka fidda extra wanda baka fi san ma ba wancan shekara. In Allah ya jarabci dukiyar ta rage, to ana nan ka ba ta shekara 2 ka bai. A wannan lokacin baka da zakka, wata shekara sai a yi balance. In kuma gaba ɗaya dukiyar ta tafi, to shikenan ka kaddamar zuwa lahira, sadaka kai baka faɗi ba.
Wanda ke jinkirta zuwa Ramadan saboda
Eh, jinkirtawa ba a yi, jawowa ana yi. Misali, zakkarka ta kama ka ba da ita yanzu.
To kana iya jawo ta baya ka ba da cikin Ramadana. Amma ta kama yanzu ba ka cewa bai ka bari sai wani Ramadana. A ba ka bari. In ta kama kafin nan kana iya jawo ta baya. Amma ba ka ƙarawa. Saboda ka ƙara ya wuce shekara ɗaya. Ya wuce shekara ɗaya. Yanzu kai kai wayo kai, ya wuce shekara ɗaya baka bayar ba.
Ko da ka sani ka ce yanzu ka san ko nawa na, sai ka ce bari ka jinkirta sai sanda ake da
Ba ka jinkirtawa, za ka bashe ta lokacin da ka fishe ta. Don shi ai ta abinci ita wa atu haqqahu yawma hasadihi. Ana so a gaggauta fisuwa a lokacin ta yayi. Saboda haƙƙin Allah ne, kana iya mutuwa kafin Ramadana, magada su. Na je wata jiha kwanakin nan, ni gani an ce wani da wani gaba ɗaya sun fara sadaka, sun fara dukiyarsu, sun fara kawai waƙafi, saboda wani abokinsu haka ya rasu yana da bashi, iyalai sun ce wala ba a biyan bashi. Dan abin da ya bar musu za a biyan bashi, kaga akwai haɗari. Za ka bar mu wani dukiya kawai su ce wala ba a biyan bashi. Akwai iya da yawa da ba su yarda a biya bashin baban su, sun ce wala ba a biyan bashi. Can ya tafi ya sha kashi ya bugu da kyau, mu kuma kawai a ba mu kuɗin nan mu buga aljihu. Kaga akwai haɗari. Akwai wanda ya ɗaga hannu. Mu ci gaba. Bismillah.
Assalamu alaikum. Malam, akan wannan hadisi, mutum ya samu dama idan fitar da zakka ya ba da wani abu wannan lokacin, sannan ya ajiye, maybe idan matsaloli sun taso yana koma rashin lafiya ko wani abu sai ya
A'a, a'a. In ka fisuwa ba za ka fidda zakka ka ajiye ga kanka ba, ka ce idan rashin lafiya ya taso ka ɗiba ka bai. In ka fisuwa bayarwa kake yi. Don haka in kana da waɗannan cases ɗin sai ka aje su. Amma kana iya in rashin lafiya ta zo, misali yanzu ka fidda zakka cikin Ramadana, sai rashin lafiya ta zo yanzu ake buƙata, sai ka ba su a cikin zakka wani Ramadana kafin ta taho. Eh, ka ara. Eh, ai shine wannan ya ba da ta shekara 2. Shekara 2 din ma misali miliyan 2 da rabi, miliyan 2 da rabi, miliyan 100, kana iya bai tun cikin azumin ka basuwa. To yana iya basuwa ka basuwa cikin Shawwal, cikin Zulqa'da, cikin Zulhijja, ai ta tafiya haka.
Ara in ka taho kawai
Eh, in ka taho kawai, ga lalle buƙata akwai ta, zakkar 100,000 nika fisuwa, amma yanzu buƙatar 5,000 ce na basuwa cikin zakka ta taho zan cire 5,000, zan yi lissafi ko nawa ya rage 5,000 an bayar. Ana iya wannan lissafi. Amma ba za ka aje ta wancan shekarar kai ta ajiyewa ba, saboda me? Saboda haƙƙin jama'a ce, ba ka ajiye musu abin su. Kai ba taka bace. To don me za ka aje dukiyar jama'a kana jira? Shikenan.
A faɗa musu masu kaya.
Akwai me?
Su masu kuɗi. Akwai lada ga yin haka nan.
Cewa me?
Yadda kai bayani cewa a janyo. Ko kuma a ara.
In akwai buƙata, eh.
Akwai falala ko?
In akwai buƙata. Tun daga Sayyidina Al-Abbas ya yi. Thumma qala, sannan sai annabi ya ce, ya Umaru, amma sha'arta anna amar rajuli sinu abihi, shin baka san baffan mutum matsayin uba ne yake ba, matsayin mahaifi yake ba? Ka zo ka kawo min ƙarar babana da kaina. Wannan yayi kaushi da yawa. Shi ne annabi sai ya jawo ya kai ya ce Al-Abbas, wannan abin yayi fa'ida. Wannan abin yayi fa'ida. Kaga sahabbai, sahabi zai iya yin abu da za ka yi mamaki ya aka yi, kai ba ka yi ne saboda me? Saboda kai takwali kake. Saboda me takwalcin ka tusar da ka da taso haka kake. Yanzu misali mun karanta a sifatu salati, wani sahabi ya zo ya kwana sallah kawai ya yi haka. Sai annabi ya ce ba a haka, ba a aza hannu cikin kuyi da aka aza. Shi bai taba ganin an yi sallah ba, kuma ba a taba karanta sai cewa ya aza, kawai gani yayi kowa na yi, shi ma yayi kawai da ya ga kila ya tona wani sabon style. Sai annabi ya gaya mai a'a. To amma kai tun da aka haife ka ana zuwa da kai masallaci kowa haka ga ka tashi kaga ana sallah, ba ƙoƙari kai ba ko kai daidai. Zai iya yin wani abu da zaka gani kai aka yi haka, saboda shi lokacin aka fara addini wajen su, lokacin da Hansa ya hito wani irin kwafsa mutane ba su yi ba. Wani ya ga tana wuta ya ce za a yi a kashe kayan ya kwanta, ya sai an kashe ake kwanta, komai wani abu a yi ba. Amma wanda ya taso yanzu ya iska baba ne na da waya, kowa na da waya, an bashi, ba wani ƙoƙari ya yi ba na sanin cewa ga yadda ake tafiyar da. Yanzu wannan abin Sayyidina Umar da zai kawo ƙarar Abbas ya hana. Sai annabi ya ja mai kunne ya ce mai, kai baka san cewa baffan mutum matsayin baban shi ba ne? Ku tuna min wani fa'ida wannan yayi ga Sayyidina Umar. Ga Sayyidina Umar shi wani irin fahimta yayi ma wannan ya aikata. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Akwai wani hadisi cikin Bukhari da Muslim da ke nuna cewa Sayyidina Umar ya ji wannan magana ya yi aiki da ita. Ahsan. Lokacin da aka yi rashin ruwa, lokacin Sayyidina Umar, waye kira yayi addu'a? Al-Abbas. Saboda ya san wani mun saba samun saɓani da Abbas, Al-Abbas, sai annabi ya nuna mai muhimmancin Al-Abbas. A lokacin da ya yi haka, akwai wanda suka fi Al-Abbas falala. Kamar wa?
Kamar Uthman, kamar Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib ɗan Ahlul Baiti ne, kuma ya fi Sayyidina Al-Abbas falala. Amma me ya auku? Amma na farko Annabi ya ja hankalin Sayyidina Umar game da Al-Abbas. Na biyu, Al-Abbas ya fi kusanci da Annabi akan Sayyidina Ali. Kusancin Al-Abbas da Annabi ya fi kusancin Sayyidina Ali da Annabi. Amma falala, Sayyidina Ali ya fi Sayyidina Al-Abbas falala. Don haka saboda wannan alaƙa kawai abin da yasa aka sa Al-Abbas, saboda kawai alaƙa ce da Annabi ne, ba wani abu ba ne. In falala ake nema da sai a da shi Sayyidina Umar din yayi. A lokacin duk duniya ba wanda ya kai Sayyidina Umar falala. Da sai a sa Sayyidina Uthman yayi, da sai a sa Sayyidina Ali yayi, duk wanda su fi Sayyidina Al-Abbas falala. Amma kuma kusanci da Annabi da kuma jan kunnen da Annabi sai yawa Sayyidina Umar sai ya aiki, sai gane cewa Al-Abbas fa babba ne. A wani mun taɓa samun saɓani da shi, Annabi ya nuna min matsayin mahaifin shi yake. Don haka shi ya kamata a saka yayi addu'a, sai aka saka shi yayi addu'a. Ɗaya mun kusa tashi ko? Ko mu tashi kawai? Minti nawa kai?
56.
A to yayi kawai sai mu tsaya. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatan.